Dan manzon Allah ya nassanta haka, ya ce taridu alaihi ummati yawmal qiyamah, al'umma ta ce za su gangara su sha wannan ruwan a ranar tashin kiyama. To kaga wannan akwai girmamawa ga shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kuma darajantawa ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ubangiji ce inna a'tainaka al-kautsar fa salli li rabbika wanhar. Salli li rabbik, kai sallah domin Ubangijinka, wanhar kuma ka soke raƙumi. Wato dan shi raƙumi soke shi ake, ba kwantar da shi ake a yanka ba. Ana maganar soke raƙumi lokacin wato ainihin layya, soke raƙumi lokacin hadaya, wato ga wanda ya je aikin haji na kirani ko kuma aikin haji na tamattu. Ina fata an fahimta. Manzon Allah kuma ya bi wannan umarnin sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ya tashi tafiya aikin hajin da ya je shi kadai a madadinsa da iyalan gidansa ya yanka raƙumi 100 ya gabatar a matsayin hadaya. Wani attajiri ne a garin ko ya taɓa zuwa aikin hajji ya yanka ko da rago biyu? Amma manzon Allah raƙumi 100, 70 duk da hannunsa ya yanka, sauran kuma ya bar wa sahabbai suka karasa masa sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa aka ce ya fi kowa kyauta din a tarihi. Wa ka taɓa ganin ya yanka raƙumi 100 gaba ɗaya lokaci guda a hadaya duk ya bayar in banda manzon Allah din? An gane ku? Shine fasalli li rabbika wanhar. Waɗansu malamai sun fassara fasalli wato sallar layya din kenan. Salli li rabbika, kai sallar layya domin girmama Ubangijinka da bauta gare shi, wanhar sannan kuma ka yanka dabba ta layya. Sallar idin layya sannan kuma yanka dabba ta layya. A taƙaice dai ana ɗaukan ayar a matsayin umumi. Lafazin sallah ya shafi kowace sallah, lafazin yanka ya shafi dukkan yanka halattacce ko kuma wanda yake na sunna, yanka na sunna ko kuma wanda yake na wajibi, duk ya shafi wannan gaba ɗaya. Fa salli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Wani hadisin daban ya tabbata cikin sahih Muslim. Ka'ab ibn al-Ashraf ya zo wurin kafiran Makka, sai suke tambayarsa, ga wani mutum ya fito daga cikin mu yayi tawaye, yayi da'awar shi annabi ne. Ku Yahudawa ku ne masana littafi, shin akwai waɗansu alamu a cikin littafin ku da ke nuna wannan mutumin annabi ne? Ina fatan kun fahimta. Sai Ka'ab ibn al-Ashraf ya ce ko alama, babu wata alama da muke da ita da yake nuna cewa wannan mutumin yana da gaskiya ko ma annabi ne. Ku kun ma fi shi gaskiya din, ku ne mutanen kirki, in an kwatanta da shi kun fi shi kirki. Ina fata an fahimta. Sai Ubangiji ya saukar da alam tara ila allazina utu nasiban min alkitab yu'minuna bil jibti wat tagut wa yaquluna lil ladzina kafaru haula'i ahda min allazina amanu sabila. An gane ko? Ulaika allazina la'anahum Allah wa man yal'an Allah falan tajid lahu nasira. Ayoyin nan guda biyu cewa dubo waɗansu waɗanda aka ba su littafi da gangan sun yi imani da shaitan sun kafirce ma Allah ta'ala, sun yarda da dagutu, har ma suna cewa kafirai ha'ula'i ahda min allazina amanu sabila. Wai kafirai din hanyar da suke kai ta kafirci da bijire ma Allah ta fi zama mafi shiriya da kimtsuwa sama da hanyar da annabi da mummune suke kai. Ina fata an fahimta. Daga nan gurin kuma sai aka sake saukar da inna shani aka huwal abtar. Ina fata an fahimta. Wato abin da inna shani aka huwal abtar ke nunawa, lalle mai muna na maka shine mai yankakken baya. To me yasa mai muna na maka shine mai yankakken baya? Wato ta zama martani ayar ga shi Ka'ab ibn al-Ashraf, kuma sannan ayar ta zama martani nan take wato ainihin ga su kafiran Makka. Domin Ka'ab ibn al-Ashraf yana ƙoƙarin ya kushe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin da aka nemi ya bayyana gaskiyarsa, me ya sani game da shi. Su kuma kafiran Makka siffar da suka ba su suka ce al-muntabir. Idan an ce al-muntabir, wato suna nufin mutumin da yake mai yankakken baya, ma'ana ba ya da ɗa namiji wanda ko da annabin ya mutu ɗan zai gaje shi, zai mutu a huta da shi. To sai Allah ya ce to ba kai ne mai yankakken baya ba, inna shani aka huwal abtar. Mai muna maka shine mai yankakken baya. Ma'ana su kafiran maka su ne waɗanda ba su da albarka. Kai kam za ka samu masu yi maka shaida tun daga lokacin rayuwarka har zuwa ranar tashin kiyama. Ina fata an fahimta. To a taƙaice abin da ya shafi inna a'tainaka al-kautsar kenan. Abin da ya shafi qul ya ayyuhal kafirun, sura ce wadda take Makkiya, ita ce sura ta 109, tana kunshe da ayoyi 6. An gane ko?
Ubangiji ta'ala ya buɗe ta cewa qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum a'buduna ma a'bud wala ana a'budun ma abattum wala antum a'buduna ma a'budu lakum dinukum waliya din. Akwai surori guda biyar a cikin Alkur'ani mai girma wanda duk sun fara da kul. Farko qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Na biyu qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Na uku qul huwa Allahu ahad. Na huɗu qul a'udhu bi rabbil falaq. Na biyar fa? Na biyar qul a'udhu bi rabbin nas. Ba su da shida, su kaɗai ne surorin da suka fara da kul a cikin duk Alqur'ani mai girma. Qul ya ayyuhal kafirun, hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an gane ku, wanda aka karɓo daga Farwa ibn Nawfal, shi kuma ya karɓo daga mahaifinsa. Manzon Allah ya ce da shi Nawfal din, ikra qul ya ayyuhal kafirun thumma nam ala khatimatiha fa innaha bara'atun min ash-shirk. Yace in ka zo kwanciyar barci karanta qul ya ayyuhal kafirun, ƙarshen abin da zaka yi barci ya ɗauke ka ya zanto shine aya ta ƙarshe cikin qul ya din, lakum dinukum waliya dini. Yace fa innaha bara'atun min ash-shirki, domin barranta ce daga shirka. Wato kamar ka kulle yininka da jaddada tauhidi ga Ubangijinka, wato kana mai cewa dukkan kafiran duniya lakum dinukum waliya dini, kaga bara'a cikakkiya kenan. Ina fata an fahimta. Sannan ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana karanta Fatiha da qul ya ayyuhal kafirun a raka'a ta farko cikin raka'o'in raka'atan al-fajr, a raka'a ta biyu Fatiha da qul huwallahu ahad. An gane ko? Ya tabbata kuma wani lokacin a madadin su sai ya karanta Fatiha kadai. Ya tabbata kuma wata rana idan ya karanta Fatiha sai ya karanta qulu amanna billah wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim wa Isma'il wa Ishaq wa Yaqub wal asbaq wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya an-nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun, cikin suratul Baqara. A raka'a ta biyu ko Fatiha da qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Haka a cikin raka'o'i guda biyu na tawafi, ga wanda ya kammala tawafi zai raka'o'i guda biyu a wurin maqam Ibrahim. Raka'a ta farko Fatiha da qul ya ayyuhal kafirun, raka'a ta biyu Fatiha da qul huwallahu ahad. An gane ku? A taƙaice dai qul ya ayyuhal kafirun tana cikin surori waɗanda suke da matuƙar falala. Ubangiji ta'ala ce qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum a'buduna ma a'bud wala ana a'budun ma abattum wala antum a'buduna ma a'budu lakum dinukum waliya din. Ba wata bakwar kalma a ciki da take buƙatar sharhi, amma abin da malamai suke cewa shine an maimaita rashin bautar manzon Allah ga abin bautawar kafirai.